Malam Dila na Amasko shine yake muku sallama. An sha ruwa lafiya, Allah ya karɓi ibada. Sauraro, sallama a gare ku ta addinin Musulunci. Ya aka ji da ibada a wannan mawuyacin hali? Allah ya sassauta mana. Madila ce ina jajanta muku ku masu sauraro saboda wahalar ko rashin sauƙin gano kunshin wasiƙa ta da ta gabata da ta fito daga wani mashahurin malamin siyasa na ɓoye. A riƙa karɓa da haƙuri, a hankali a hankali za a riƙa fahimta 100%, in ji masu jan kunne. Mandela ce wasiƙa ta tana kan doron rashin adalcin hukuncin laifin siyasa da aka aikata. Shi kuma asali an yi shi ne domin biyan buƙata, kuma buƙatar ta biya. An yi hukuncin fakan numfashi mutane domin nuna cewar ba ji daɗi ba. Shine daga bisani aka shiga shafin yafiya, aka yafe waɗansu kuma aka mai da ludayensa kan dawo. To amma babu wanda ya san haka, kwatsam sai ga sabon lissafi mai kama da matsayin yaudara ko yawo da hankali a hukuncin farko. Ya aka yi sabuwar magana ba tare da duniya ta san matsayin abin da ya faru ba? Gashi har an yafe an gata, kuma don me yafiya ba za ta shafi gungun 'yan kundin bala ba, sai 'yan tsiraru shafafu da mai? Kuma abin haushi, ga wasu fankan fayo ba su da nauyi wajen taimaka jama'a. Shehu malamin siyasa na ɓoye ya ce idan haka za a ci gaba, kaga dukan jiki da ɗanyen kara wajen kula da mutane a siyasa zai yi wahala, domin yi wa siyasa hidima ba shi da amfani, don idan an zo gabar hukuncin siyasa, tsarin kalwa fankan fayo su sukan amfani awon sikeli fiye da ma'abota jibintar lamuran mutane. Ko da ke taimakon jama'a siyasa, mun san waɗansu ba sa ƙauna, domin a tunaninsu talaka ya fi biyayya idan aka bar shi a cikin wahala, a saboda haka taimakon shi ba shi da amfani. Salon tafiya ta baya ta tabbatar mana da wannan kirari. Malana Masko ce duk da cewar ban taɓa shiga tsakanin alƙalan siyasa na fili da na ɓoye an yi tattaunawa irin wannan ba, alamu na nuna rashin gaskiya sun bayyana. Lallai akwai ƙarancin adalci a wannan lamari. To amma wata majana cewa wai marga-margan dutse bai san wannan magana ba, duk da kowa yana da sanin cewa ba a raba siyasa da aikin munafunci a tsakanin rukunin manya, balantana ƙanana 'yan raw material waɗanda ma kansu na daji ba san ma me ake yi ba. Shehu malami na siyasa na ɓoye ya ja dogon numfashi da ajiyar zuciya, ya ce mu je zuwa, in dai tafiya ta nakasa da rashin man adalci a cikin injinta, to babu inda za a je. Mu je a ci gaba da ƙoƙari da haƙuri zuwa inda za ta tsaya. Malam Dina a Masko ya ce shehunan siyasa ma na ɓoye sun ce haka, ballantana ni ma da dole ta sa ake ji na a cikin wanga batu mai kama da sabga ta mata. Ni ma yau nan zan kauce na a jirace ni sai a karo na gaba.